Da kuɗin maɓannaciya, mazinaciya, fasikar mace, cin kuɗinta haramun ne. Wasu kuma suka ce maharil bagai ɗin nan abinda ake bawa kawali mai kawo mata, shi ba shi da aiki sai dai ya ɗauki mace sai ya kai wannan babban, gobe yana da appointment da wannan, yana da su a list ɗinsa. Wal iyazu billahi. Annabi ya ce wannan kuɗin haramun ne da yake ci. Akwai fa sana'a su kenan yanzu, wallahi sana'ar kenan. Duk matar da kake so, duk nau'in matar da kake so, yana da yadda zai kawo maka ita. Ka sallame shi, shi kuma ya tafiyarsa. Shikenan sana'ar. Yana da mota, yana da komai. Duk inda kake, a inda kake ma za a ɗauko ta a mota a kai ta. Kawai shi dai ka biya shi. Ga lambobin waya nan ana ta'ammali da su. A waya za ka kira shi. In ka je otal ma gashi nan sai su baka a otal ɗin lambobin irin wayannan ɗin kawala. Me kake so? Maza kake so ko mata? Yara ko manya? Duk da su nan. Kana zuwa nan Abuja abin sai ya ɗaure ma kai ka gama ba a Najeriya kake ba. Allah ya kare mu. Wa hulwanul kahini, sai kuma kuɗin boka, ɗan duba matsafi. Wannan kuɗin da yake tarawa, a kawo abu kaza, a kawo abu kaza, ko ayi kaza, ayi kaza, to wannan kuɗaɗen da yake generator, manzo Allah ya ce haramun ne, mutum ya kauce masa. Yace ya'ani, kaga wannan ya'ani din kai ka san ba magana annabi bace, wato idraji ne wanda ba za ka taba ganewa ba in ba ɗalibi ba ne ya kai. Yace ya'ani ma'ana bi maharil bagai, sadakin ko dukiyar maɓannaciya, sai ce ma tu'dahul mar'atu ala zina, abinda ake bawa mace a yi ɓanna da ita, wannan kuɗin da ake bata, annabi ya ce haramun ne take ci. Yasa yanzu ya za a yi mace ce wai ta sai da kanta ta yi zina dan ta ci abinci, ta yi zina dan ta ci abinci. Dan Allah ta rasa duk sana'o'in da za su yi. A sana'ar da take so ce ta yi bata samu ba, irin sana'ar da take so ce bata samu ba. Amma dan Allah a baya a gidajen aure ba a kadi, ba a shirin zare maɓallin riga, ba a cin baki, ba a shiri, ba a ɗinki. Me mata ba sa yi a gida, me dame su? Yanzu ba sana'ar an ce su fito ne, fito da su aka yi daga gidajensu don su zo su yi gogayya da maza. Sai da haka kuma yanzu sai gudun ya tushe, kuma an gama fito da su sai rasa yadda za su yi su rayu. Mace ka ɗauke mata komai, amma hankalinta yana waje. Komai ka.